Dai gishiri, gishiri, gishiri zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri sai ka yi kuɗi. Gishiri sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 gishiri. Baka dai.
Hai! Wow!
Gam. A yar uwa she gudu ne da ke.
Wace ce yar uwa?
To kuma me a cikin ido? Ai sai dai ruwa. Haba momi. Haba dan Allah dan annabi, me na ɓoye ɓoye mu fa ƴaƴan ki.
Kai da Allah.
Abin
Shashashan banza, shashan wofi.
A'a. Ba ma son kurman baki. Ai alamomi sun nuna mu kuma ganau ne ba jiyau ba. An ci gashi har gadon baya ga after dress an sa.
Kai tsaya ka in gaya maka. Gashin nan fa ɗaukar sa ne a ciki, na ɗauke shi da abaya. Tsoro ne yasa ni ban san ma na sa daidai ba.
Ma. Ga gwamman na. A
Yanzu abu ɗaya ne. Ta zama uwarmu maganin kukanmu.
Allah ya tsare. Kai. A'a. Wai kun taɓa ganin mace da gashin baki?
A'a, haba momi, dan Allah da fa ni momi.
Shi ne ai. Ai dole wallahi.
Da Allah, da Allah ka
A'a wallahi.
Aya, Haba momi.
Wallahi kafan mu kafar ki.
Me haka?
Momi.
Momi.
Da kike jin wallahi.
Wannan namiji ne wallahi.
Biza dumboli ke mistara na ha ho ya supra ki bisa dumboli se he mirara na za ho ya dufara farar balbela ho. Hajiya Husna.
Malam Gishiri, hutawa ake ta yi ne?
Wallahi ina nan, kin ga wannan Indian da nake kalla ita nan wani fim. Wallahi wanda ake waƙa lam kora fani sai ke na dilki mai rana ki fi sadin.
Malam Gishiri, yanzu dai duk ba wannan ba. Famfona ne ya ɗauke na toilet, gyaran da aka yi biye ba. So ina son in yi wanka. Shine na ce bari in zo in same ka. Bokitin nan na tsakar gida, da Allah ka ɗaure min shi da kyau. Ka ciko min shi ka kawo min shi.
Ah, to ai na ga da ba a wannan mai gyaran ya gyara ba?
Ai kai ka kawo shi. Laifinka ne.
Wallahi ni ma ni ko akan hanya na ganshi ne muka haɗu da shi da yar sufana a hannunsa. Ya kai ce min kawai fulaba ne ko.
Yanzu kai baka tabbatar da gyaran shi ba, ka ɗauko shi ka kawo mana shi? Gashi bai gyaran da ya kamata ba.
To haka ya ce min da ya min wata magana ta turanci ce ko fulaba ko me ko fuloba ko me ne ya zo min da turancin ya na jawo na ce to Allah to famfon mu ne ya toshe na ban ɗaki.
Malam Gishiri, jiya ina son in tambaye ka, na ga gaban riga ka duk da miya a jiki, me ya faru?
Au, ai wanke na wanke wani yaro ne wallahi ya taho da markaɗe, an yi irin markaɗen jan tattasan nan. Wallahi eh ka ce makaho yana zuwa garab sai ji ne kawai ya abun nan. Tamkar jirgin ƙasa ya zo irin diki tsumuni gam kike ji diki ƙirji na. Banda Allah fa yayi dan gaya ma ƙirji na, banda Allah ya kiyaye ƙirji na na zaki ne. Eh na kwanakin baya tun kan zo garin nan nake ji ba mahaifinmu ya taɓa kai zaki kitsan ya jiƙa ya ban na sha. To yi sa mutu ya banka ji ƙirji na za ki ga wannan.
Jikon ne yake aiki kenan. A taimaka min da ruwan nan a bucket. Ina nan ina jira zan watsa ruwa.
To ai shi ne dama zan ɗaure ɗin ai saboda wancan na ga karen nan ma ya sa baki ya lasa. Na sa shi na zuba uku na wanke shikenan. Amma dan Allah ya Husna, na gaji an shigo da nama manya-manyan yanka, ya kamata a ce ka miki zuban yanka 10 gunduma gunduma. Wallahi kwanakin ba da kika sa mun ya kace wanda ne wa asiri ta makale mun ya garin abun na haci hakori na yadda na tumbuke guda ɗaya saboda wani nama ne ƙarƙashin hakori na gal kawai na ciro hakorin turmi guda ɗaya. Ai ba zan nuna miki ba, bari in je wannan.
Baka da matsala da ni in dai wannan ne. Ni na san irin tanadin da na maka. Je ka kawo mun ruwa.
Banda wannan ma'aikan in kina da wani ma dan Allah ki bani in je wallahi na yo miki shi.
Ni asararriya ce ta yaye ni? Tabdijam. Kai dai je ka ɗauko min abin da na ce ka kawo min. Na haƙura da aikenka a yi.
Wancan ma kawai dai wallahi dan dai ban na tsina wannan ina saurari ina.
Ka dai nutsu da kyau ka ji wannan ko?
Eh na ji a wanke bokiti ko uku tun da na ga kare ya lashe ruwan wannan.
A zubar a wanke bokitin a ci ko a kawo.
Ta.
La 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 sai a'a, wai kai me yasa ko shi kake cikin kasala? Kullum ka zo ka zabga tagumi ka kwanta. Wai me yake damun ka ne?
Wallahi ni sa ido ne ban so.
Wani irin bakin sa kawai daga tambayar ka shine na sa ido?
To mi ruwanka?
A da ruwa na mana, tunda gidan yan uwana ne.
Wallahi ban haɗi. To
in ba muka ɗauko zaka zo da ka ce wuce mu muna gidan wannan misali. Dan Allah ne.
Kai wallahi ban haɗi.
Kana ƙaunar Allah ka gaya, dan manzan Allah ka gaya.
Sallallahu alaihi wasallama, wallahi yanzu naka gaya maka kaga abin gana. Wallahi duk malaria gadda ake cikin duniya ga ka shashi ba kai. Wallahi magani na sadidan ka shashi wallahi kwari zaka samu ga.
To ai banda abinka in Sokoto mai gadi, ai wannan lalura take da wallahi kasala ce take damuna.
Wallahi ban yi.
A'a wai nace da a kai dan Allah ka bani ka dan eban mu.
Na ce ban yi.
Kana ƙaunar dangin ku?
A'a.
To dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka ɗeban mun maganin nan.
Allahu alaihi wasallam. Wallahi yanzu ne naka baka kaji. Abin gana da ka gani wallahi tai kai larura ka in ka da zan san ma kaji.
Bari to ɗebo ruwa. La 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 la.
Aw wallahi yanzu ba Allah ganin karama abin da ya kai min cikin duniyar ga. Wallahi abin da shin mun allaji hana na albashi na wancan karan wallahi shi na karama. Wallahi can naka zuwa in ɗebo kare in zuba mai.
Kai, na wuce kuma sosai oba. Ai ruwan nan nauyi ne da shi.
Amin wa alaika salam. Kai sai yanzu ka ga dama kamun ruwa? Tun ɗazu na aike ka ka ɗebo ruwa ka kawo min. Ka je ka samu mai gadi, kun zauna sai hira kuke yi, hirar da ba ta da amfani. Kuma bayan na gaya maka cewa fita nake son in yi.
A'a wa wannan mai gadin ba ai mugun surutu ne da shi. Zai ban zai tayo mutane hayaniya. Wani lokacin fa na je gaban sa wallahi dai in sa auduga in rage in toshe kunne na saboda mugun dan hayaniya ne.
To, kana ji? To, bari in shiga in watsa ruwa in fito.
Allah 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 ya sa yadda na zo garin nan in samu gida kamar wannan kan da ne takar uba. Ai billahi lazi. A yadda ya kira wayan nan wallahi ba zan ɗaga ba. Ina ɗagawa wallahi zai ce na dawo gida.
Ɗan Sokoto, wai lafiya ne tun ɗazu nake kiran madam ba ta ɗaga waya?
Wallahi Alhaji masifa ta taka ƙoƙarin faruwa cikin gidan nan.
Masifa?
Awo.
Me ya faru?
Wallahi hajjiya na gane ta aiki gishiri ɗiban ruwa, wallahi na ga ya tsaya yana zuba mata abu cikin ruwanta wallahi.
Matar ta yake barbaɗa abu a cikin ruwa?
Awo.
A wallahi ba da na
Gishiri, ai yau ina ga ko ni ko
Har ya ce wallahi wani abu ko kai ya faru.
Ni zaka kashe wa mata?
Me ya faru?
Shi ya ce min ya ganka kana zuba mata abu a cikin. Kai?
Wallahi ƙarya ne wallahi. Kowa ya gaya ma ƙarya yi.
Wallahi ka zuba, Wallahi ka zuba, wallahi na gane shi da idanuna wurin ga.
Ƙarya kake.
Wallahi shi na zuba mata abu cikin ruwa.
Salamu alaikum. Haji Salman.
Yabi.
Ina ta kiran wayanka kuma na jita. To wannan koya ne?
Na bar waya a mota ina ta kiran wallahi madam ba ta ɗaga ba sai na shigo gidan da
A'a. Oga Kabiru?
Eh?
Baka da yamma.
Gishiri gishiri.
Ina gajiya?
Gishiri in ba kai ba miya.
Bare kuwa.
Ai ni Haji Salman inda za ka yadda kalamin ce mu. Wannan dan uwan naka gishiri da ka bani shi na tafi da shi gida ne ma ko sati 2 ne mana ne da iyali.
Yanzu Kebi ka rasa wanda zaka ɗauka a gidanka sai wannan?
To ba dan uwanka ba ne? Dan uwanka ya dan.
To shikenan ba ku.
To ko baka son zuwa gidan nawa? Ina ne.
Wa? Sai ma. Shige mu tana can wajen famfari.
Gishiri gishiri.
Yayana ba ne.
Gishiri gishiri.
Ka san mahon gurba? Ai ka san ta
Lafiya je ko?
Wallahi lafiya komai.
Yanda kake kula da gidan nan gaskiya kana ƙoƙari sosai.
Wallahi Alhaji ai kai ka gama ƙoƙari tun da ka ɗauki shiri cikin duniyar ga.
Allah sarki. Insha Allah ni ma ina buƙatar mai gadi zan sa ka.
Godiya.
Insha Allah.
Alhaji ka gaba ni cikin duniyar ga. Wallahi ɗiban gishiri. Wallahi Alhaji ka sha gishiri.
Yau. Yau.
Ba da
Wayyo Allah na. Yawa dama ku nake jira ku
Menene menene?
Kai kai ya zuba mu a cikin ruwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu billahi allazi la ilaha illa hu. A'a, zumuncin mu take so ta raba.
Ba komai. Kin gane yanzu ai na zo miki da albishir na musamman. Kin gan shi nan Gishiri yau zai bar gidan nan.
Alhamdulillah, na gode.
Kin gane abokina Kabir ai ke bibi. To zai koma gidansa zai yi aiki da shi. Ai ba za ta Yi haƙuri za.
To ka gani? Haba kawai.
In ana son in huce ya je ya wanka da ruwan da ya kawo mun wani.
A'a, ya za a ta ce in wanka da shi ruwa abun nan bacin kuma na yi wankan. Wallahi sai da na yi wanka. Kawai shi kenan kuma ta shirya ki zo ki ce sake yin wanka da wani ruwa.
Zan fa mai da kai ƙauye. To abinda yanzu ma abinda zaki mun kawai je ki ɗauko jakarsa.
Yawwa.
Shikenan ba sai a abin nan ba.
Ta ɗauka.
Dan Allah dan Annabi shi. Kar ka je a samu matsala.
Wa? To misali akwai Qur'ani a wayarka haka in dafa?
Ai ba sai an dafa Qur'ani.
A wayarka da akwai ka
Kawai yarjejeniya ɗaya nake so mi da kai. In dai ka je ka saba alƙawari wannan gashin bakin naka sai na kai ka gurin wanzami.
Zan yi mana. Ni dan na fi son ma in tafi gidan Kabiru saboda ga nan mutum mai mutunci.
Ok, wato zaka saba alƙawarin
Ba wai saba ne. Wallahi tallahi gaskiya tsakani da Allah ba zai amma.
Ai na gaya maka kana da digiri BSc PGD. Yawwa.
HIV. Ko ba da HIV?
Kai ne kake da ita.
Me HIV? Ba a turanci take.
Ka yadda kana da ita?
A'a, in dai karatu ne ina da shi ma.
Yanzu sai in kai ka asibiti.
Me?
Allura ce in na kai ka na ajiye ka a wani guri za a yi ta ma sai na je na dawo.
Ita allurar HIV ce ko?
Eh.
A ni ba lafiya ta kalau wallahi.
To shikenan. Yanzu dai mu ji amma fa dan Allah dan Allah.
Ni wallahi wa baka yadda da ni ba. Ni dai tunanin da nake kawai ni zumunci na.
Mu je in raka ku.
To shikenan.
Gaskiya gwara mu je da ita ta raka mu.
Kar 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 kar.
Haka yake ce mai tallan magani ko?
Ai dole ka yi.
Gishiri gishiri. A'a. To lalle ko yau an ga masoya.
Ai
Kuma gida ran gida ki tare ki aka riƙe gishiri ki. Lafiya lau ya gida. Da ki tare ke za a yi rakiyan gishiri din.
Ah wallahi gishiri mutumin kirki.
Allah sarki.
Wallahi ya kaba kawatawa.
Wallahi tunanin da yake ma bar san ma zan zo nan ba abu ne dai mutumin lakin sai a hankali.
Allah sarki.
To amma Hussein ya na ga kaman baki alhinin rabuwa da gishiri sarkin bandari.
To ko muna alheri ya za mu yi. Batun da dai harka ce ta karuwa, na san kai za ka ɗauke shi.
Eh.
Wallahi.
To ba damuwa. Ai dai gishiri yau sai kar ka sara.
A'a sai kar ka sara.
Eh, amma ba kar ka sara.
A'a ba ina.
Kun ga an fara tun daga nan ko? To mutumin kuma gashi na zo za mu yi magana gashi kuma wani abun ya Eh.
Ba komai. Mu je.
Mu je kawai mu rabu da
To ba damuwa. To mu je. Gishiri gishiri.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Gishiri gishiri.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Wallahi hajiya, wallahi ba Allah gada bai bar gidan gaba. Wallahi wata rana shi na ɗebe miki rayuwa.
Kai dai bari ɗan san wato mun yadda ƙwallon mangwaro ba mun huta ba.
Wallahi.
Kai sai bari in shige ciki.
Salamu alaikum. Shigo mana shigo a Baby. Sai kina ci ana ta bacci ko? Yawwa. Bismillah sauke jakar.
Sana'a yake ba duk abin da ya zo ya raba matsala ta zo ta wacce ba a san ƙarshen ta ba.
Wallahi. Me, ya ganka da baƙo?
Au. Kina nufin baki gane shi ba? Gishiri ne ba. Wanda na sha nuna miki hotonsa a wayana da kuma bidiyonsa na ban dariya. Ɗan uwansa ma abokina.
Okay, wannan mai abin dariyan nan.
Kwarai kuwa shi ne.
Ki san da zuwa.
Lafiya kalau.
Ta sani. Yawa. Ka zo lafiya?
Lafiya kalau.
Na ɗauko shi ne. Na kawo shi nan zai zauna tare da mu. Da yana gidan Salma. Ni ma yanzu sai na yi wa Salman, ni ma yanzu sai na yi wa Salman wayo.
Na ce ma ya ba mu gishiri mu zauna tare da shi ma mu sha jabi a ɗebe mana kewa.
Gaskiya dabarar nan yayi. Gara da ka kawo mana shi nan gaskiya.
Shi ne.
Kaga zai taya mu aikace aikace.
Gishiri. Ga matata sunanta Jamila. Mutuniyar kirki ce. Ina so ka zauna tare da mu tsakani da Allah. Duk kuma wasu aikace aikacen gida da ya kamata kai ka dinga yi. A riƙe amana.
Shikenan. Ba komai wallahi, kakka ji komai. Wallahi.
Na san ka da son jan girki. Ita kuma ta iya girki.
Dai za a dinga min zubi mai haka cikan kula ɗan zuban nama mai yawa. Kamar yadda Salman yake yi. Cikan kula ake yi a samu nama gundun gundun a zuba mai da tarwaɗa.
Ida muna so da kai nan gidan. Ka saki jikinka tamkar gidan Salman. Duk shiga da fitan cikin gidan nan na bari ka. Da ki jaka mu. Ai abinci aka ce da goshi mutum ne. A nan da abinci. Eh. Shi
Ai ina baka labari. Wannan.
Gishiri, gishiri, gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Bakare. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni gishiri, gishiri, gishiri.
Yautai, ashe yaudara ta kai ka sa 'yan sanda suka kama ni a kai ni gidan bursin?
Kaga kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka Gishiri. Zauna mu yi magana. Zauna mu yi magana, kwantar da hankalinka. Ga gurin zamana. To wai kana ji Gishiri, tambayar da zan ma, ya aka ka fito daga gidan maza?
A'a, wa, yau ta dama ai haka zaka faɗa mana tunda ka cuce ni ka sa an kama ni an kai ni gidan maza. Kana da wata magana ce?
Ba mugunta na shirya maka ba. Rashin sa'a ka taka, da 'yan sanda ba su kama ka ba, da yanzu ka zama buloniya, ka zama mai kuɗi. To dan dai kawai ka taki rashin sa'a.
Yau ta fa gaskiya ka faɗa. Wai mai isa tun da na shigo birni nake ta samun matsala. Gashi ina so in yi kuɗi cikin gaggawa. Ka gane? Ko kuma ta halin ƙaƙa wallahi nake so ne arzikin nan.
To kana ji Gishiri, kaga akwai wata harka wadda bata kai waccan wahala ba, kuma za a samu maƙudan kuɗaɗe sosai.
Allah ko?
Allah, ita nake so yanzu. Haka in ta waɗa zan ma magana.
Yaute, wai dan Allah daga saka kake?
Gishiri, ka bari sai jibi. Idan harkar ta gama waɗawa, ni da kaina za ka ji na kolo ka, ka gane?
Yaute, ka san me nake tsoro? Dan Allah, dan Annabi, kada ka tsallake ni ka zo kai min dan waken zagaye.
Ai ba zan ma haka ba. Tunda wancan kaga da muka yi ka sha wahala ko ba haka bane ba. Dole wannan zan ma yanda zan buɗa maka ka samu kuɗi ka shigo gari, ka gane? Ka samu ƙarafa.
Yawwa to.
Eh, kai ma a dama da kai a gwagwata ta da kai ka ko ba haka bane ba. Yawwa Gishiri, ka kwantar da hankalinka kawai.
Allah ya sa arziki.
Yawwa Alhaji Sale. Na ce dan Allah ka samun kuɗin nan cikin account ina yanzu nan. Subhanallah. Baka da kuɗi a cikin account sai cash? Ha. To ba matsala, yanzu abin da za a yi zan turo Gishiri sai ya zo ya karɓa mu. Yayan Salmanu ne, abokin mijina. Baka da matsala da shi, kuma kaga yanzu ma a gidan nan yake zaune. Yawwa. Gishiri.
Na?
Aiken ka zan yi.
Eh. Ina jin ki.
Za ka je ka karɓo min kuɗin hayan gidana. Naira 140,000.
Au. Eh, amma ai ban san gidan ba.
Eh, zan kwatanta maka. Idan ma baka gane ba zan baka numban shi, idan ka je sai ka kira shi.
To ba matsala.
Saboda haka yanzu bara in je in ɗauko maka atamfa mai tsada ne wanda muka fitar na ankon da zamu yi.
Ai zan riƙe. Wallahi bari ma ki ji na gaya miki. Allah lokacin ina gidan Salmanu kuɗi da ya kin san me kuɗi ne, yayi kuɗi. Kuma ni abin da yake ban mamaki ku wai ku da matan ku da mazan ku abu ne kowa arziki. Wallahi shi nake so na yi. Ya ɗoro min akwati gane mazgo ta kuɗi dan gaya miki. Ya zo da ƙyar na kawo ta ya zube a gabana na dinka ƙirgawa. Na dinka ƙirgawa. Wallahi.
Za ka yi insha Allah.
Haba. Hajiya Sadiya kenan. Ai billahi lazi la ilaha illa huwa bari ki gaya miki. Ai yadda na baro ƙauyen na taho nan in Allah yadda sai ne kuɗin nan. Wai ko abu ne ga mutum ya riƙe kuɗi haka.
To shi kenan.
Kai. A'a, malama Ummi.
Gishiri, gishiri, gishiri na Khadija, uwar kishi. Ranan nan dai ka sha ruwan wanka.
Ni ba wallahi wai ke ina kika shiga ne? Wallahi baki da mantuwa.
Ai kai zan tambaya. Rabona fa da in ganka kusan wata 3.
Eh, gaskiya tsakani da Allah wallahi na yi bulaguro, ko ba haka ba?
Ni ina ka shige ne? Ko Khadija ce ta hana ka zuwa gurina?
Haba, haba Ummi, Khadijan banza, bari ki ji na gaya miki, wallahi a kanki wallahi zan iya ba da raina. Wace ce Khadija?
To yanzu dai ba haka ba. Yaya soyayyar tamu? Za mu daura daga inda muka tsaya ne ko kuma dai kana tsoron Khadija taka?
Haba, haba Ummi, me aka ai yanzu ma muka fara soyayya.
Kai gishiri, da gaske kake? A kaina za ka iya sallama soyayyar taka?
Wallahi, wallahi Ummi, bari ki ji na gaya miki. Allah saboda san da nake miki, duk abin da na mallaka a rayuwata wallahi zan iya baki shi. Saboda san ki yana cikin zuciyata fa, wallahi.
To shikenan, zan gani. Inda gaske kake. Me a cikin wannan jakar taka?
Eh? Wannan ai, wannan? Ai kaya ne aike na aka yi da su, atamfofi ne.
Wace irin atamfa ce mu ganta?
Kin ji sunanta. Kin ji sunanta ko shara ko shara ko shattawa. Ga ta da duwa ki gani. Nake jin ko shatta shara.
Kai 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 kai, ai ko Sheraton ce. Dama irin ta nake so na saya, saboda tsadarta ta yawa shi yasa ban saya ba. Ita daman nake nema.
Eh?
Ita daman nake nema.
Allah ko?
Wallahi.
Eh. To abin da nake so da ke Ummi, kawai ki sha kuruminki. In Allah ya yarda gobe zan siyo guda biyu. Ke ɗaya, ummin ki ɗaya. Ko?
Ha ba gishiri. In dai da gaske kake zaka saya min din, sai ka bani wannan yanzu, sai ka koma ka je ka siyo musu gobe. Ni na karɓi wannan.
To banda abinki Ummi, ai wannan sako ne aka bani shi bisa amana, ko?
To ai ba cin amana bane. Yanzu fa ka gama cewa kana so na. In dai ba yaudara ta za ka yi ba, sai ka ban min wannan din. Yau da gobe duk ɗaya ne, sai ka je ka so musu wani. Ni dai wannan din na ɗauka.
Haba Ummi, wallahi kin fi ƙarfin komai a wajena. To shikenan dai kawai. Yanzu abin da yake da akwai, kin gane? Ki tafi da su, in ya so gobe na je na siyo musu. Ba shikenan ba?
Allah sarki masoyi, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
An jima fa ka zo da daddare.
A zan so.
Ina jiran ka.
A haba. Zan zo.
Bye bye.
Bye. Bye.
Wallahi malam sai ka biya ni kuɗi na. Wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Ka tsaya mana, magana fa muke.
Me?
Haba, haba.
Maganan me?
Ka ɗaga min kafa mana, tsaya mana.
Ba wani zancen ɗaga kafa.
Amma dai ka san abinci nake siyarwa.
To da abinci kake sayarwa, ni me haɗina da abinci kake
Yanzu kuma kayan abinci sun yi tsada, komai ya tsefe, kai ka sani.
Ni ba abin da ya dame ni, wannan bai shafe ni ba. Kawai kuɗi na na sani. Ka bani kuɗi na kawai.
Jira nake yi, ka yi haƙuri, jira nake yi ya wale.
Haba dan Allah. Me haka? Dan Allah sake shi mana, ya haƙuri.
Ya za ya sake shi?
Ya haƙuri, tsaya da Allah, ya haƙuri.
Ka
Sake shi. Wai me haka ne za ku dinka rigima a junanku da hankalinku da tunaninku wa ƙananan yara?
Ya za a yi yanzu in je in ba da jingina fili na naira na gugan naira har naira 100,000 na bashi, domin ya ce mu zai tada jarinsa, na bashi, amma kuma har yanzu ya ƙi dawo min da kuɗi na.
Kai me yasa za ka yi haka? Bai kamata a ce ba abin nan ba.
Abinci nake siyarwa, kayan abinci yanzu sun tsefe.
Gaskiya.
Tsada suke yi, dama jira nake yi Alhaji Yawale ya sauke kwangilarsa. Na je na samu, shi kaɗai a garin nan yake iya bani bashi. To amma ya ɗaga min hankali akan lalle lalle sai na bashi 100,000. Ni yanzu ina nake da 100,000?
Wannan kuma kai ta shafa. Ni wannan bai dame ni ba, kawai kuɗi na sani. Saboda fili na ya kai darajar kimanin 300,000. Amma haka na tashi da je na ba da jingina aka bani 100,000 na bashi.
Yanzu misali akwai takardun filin?
Akwai takardun fili.
Suna ina?
Janun, ga sunan Janun.
A to mu je mu ga filin. Mu je, mu je. A kan ba wani abu, mu je. Ni zan iya, ni za zama raba gaddama a wajen ku.
Na zama raba gaddama ni kan ban da hayaniya da Allah.
Shikenan dai, ai magana ta ƙare.
Ai kenan.
Ya zama mace.
Dan Allah dan Annabi ka ban maganan nan.
Abba, ya za a bar wannan magana?
To menene? Ba magana ce ta kuɗi ba?
Na fanshe ka.
Banda a'a, ni ban cika ba na son hayaniya. Dan Allah ku zo mu je.
Ya za
To ya kana ganin fa abin da yake mun kai magana, kai magana, ya
Ya haƙuri dan Allah.
Ba zan haƙura ba.
ke da wannan abu.
Wallahi ba zan.
To a gaban nashi ma cin kula tawa zaka kenan. Eh.
Wannan takarda, wannan kuɗi ne, ni ma amana ce aka ban. Ka gane, zan dai san yadda zan kai ta kes ɗin nan, ka gane? Ku zo mu je.
Gishiri zai je birni, yake jin maganar iyayensa, yanzu me gari ya waya.
Wai kar bai gudu ba.
Allah, ba wani guduwa da zai zo mu je.
Ai wallahi baka yi sa gudan ma ba, wallahi Allah. Kai din banza, kai din wofi, in gudan maka.
Hajiya, wallahi ba za ta za. Ai ni kai, amma fa ɗayan yana da ƙarfi. Wallahi lokacin da zan raba su, wallahi ba zan yadda ba. Tsare mata ba zata wallahi. Allah, yanzu kaga ga rabon faɗa da na yi, na samu lada. Sannan kuma yanzu in na kawo mata wayannan takardun, ko da su za su karɓa, wallahi in suka fitar da ita, ni ma wallahi wallahi sai an ban kaso na. Allah kai ne fa ina jin arziki na fa ya taho wallahi. Tsare su zan wallahi, duk wannan da ke ganin sa wa
Ishe ka Allah jikan zuciya.
Wallahi kawu har yanzu kaga bai dawo ba. To ina na san, ban san inda ya tsaya ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kawu ya dawo ba. Bara za mu waya. Gishiri.
Na'am.
Haba mana Gishiri. Daga aikenka ka je gidanmu ka je ka karɓi min kuɗi, sai ka je ka zauna kamar na aiki bawa lahira.
Hajjaju, lafiya kalau wallahi. Ai wani abin albishir na so dama nake ta ƙoƙari in zo in miki wallahi. Lokacin da na taho kan hanya, na haɗu da wasu 'yan daudu suna ta fama kokawa a cikin ranar nan. To he na tsaya na natsu, na je na tsakiyar na shiga tsakiyarsu ba, na bankara su, na ce me yake faruwa? Sai ya ce wallahi wana wallahi fili na ne na kaza kaza abin nan shine na sayan masa 100,000. Na ga dai abin zai zo da fitina, har yana cewa zai kashe shi. Sai na ce mu je in ga filin. Ina zuwa na gani, na ce a to wannan ba wani abu ba ne. Ina zuwa da je na ga fili yayi fili ne sosai, sai na ce to shikenan tsaya. Sai na ɗau kuɗin da na karɓo miki, sai na ce gashi. Sai ya ce to ga receipt ɗin na filin, ni in riƙe. Na ce to ai wannan abun uwa jihadi kika kawai. Na ce bari in taho miki da shi in kawo.
Mu ga takardun in gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gishiri. Shine zaka je ka ɗauki kuɗi na ka bama mutane su baka receipt ɗin buhun gishiri ka kawo man?
Tsohon receipt buhun gishiri kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi. Kabiru! Tashi dan Allah. Kabiru! Kabiru! Kabiru!
Kai Gishiri, wannan wani irin shashanci ne? Ya za a aike ka karɓo mata kuɗi, da ka karɓo kuɗi maimakon ka kawo mata sai ka haɗu da wasu 'yan iska ka ba su kuɗi su baka takarda, takardar ma ta banza ta rasitin buhun gishiri. Saboda me?
Kaga, ni ko ma menene Gishiri kake ko menene, wallahi Allah ba zan yadda ba sai an biya ni kuɗi na. Wallahi ba zan bari in ɗauki wannan asaran ba. Kabir, ka san Allah wallahi kaga wannan gishirin dama kai ka shigo da shi gidan nan, wallahi ka mai magana sai an biya ni kuɗi na. Ba wani asaran da zan ɗauka wallahi.
Haba hajiya, ni ba kin san arziki na zo nema, kuma shi arziki da kike ganin sa misali kamar ƙugiya ne. Yau ka jawo alheri, gobe ka jawo akasin haka, ko ba haka ba?
Arziki ka zo nema shine kake nema ka karya ni?
An gaya maka haka ake neman arziki? Ni ma ai arzikin na kira ka ci a nan gidan. Da na ɗauko ka a matsayin ka na ɗan uwan amini na. Me yasa za ka yi haka? Me yasa ba za ka zauna a matsayin ka ba? Saboda Allah.
Hello, Aunty Hassana. What? Me kike faɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Me faru?
Gishiri wai bai kai mata atamfan da na ce aje a kai ba, ina atamfofi na suke?
Au, dan Allah ya haƙuri, wallahi mantawa ne. A tambakin gane da na je sai na haɗu da Ummi budurwata. To shine na musanya na bata kai.
Da na bata shine zan musanya miki, zan kawo miki.
Ka ɗauki atamfa na ka ba budurwarka? Ka san nawa ne atamfan nan kuwa? Ka san kaf idan za a zagaye garin nan ba za a taɓa samo irin wannan atamfan ba. Daga Holland na yi waya aka kawo min wannan atamfan, iya adadin abin da nake so aka kawo min. Don haka wallahi ba zan yadda ba, ba zan ɗauki wannan asaran ba, yayi yawa wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya zai haka, me kake? Yanzu me kake so? So kake kashe mu aure? A so kake kashe mu aure shikenan? Me ya kai ka? Ya za ka yi haka?
Dan Allah ka bata.
Ha ba gishiri. Wai zan bata ne ma ka haɗa mu rigima.
Ka san Allah wallahi. Ka daina ce mata zauna dan Allah.
Zauna don girman Allah.
Bara idan na kashe shi, idan na kashe shi in ya so a je a kai mata ran shi, ni kuma a miƙo ma atamfa na, ni na fi son atamfa na a kansa.
Ya haƙuri, zauna ba duka.
Dan Allah ka kama haka, wallahi ba da darajar aure wallahi.
Ashe lallaɓa mu kuka yi kuka cona mana gishiri kuka rabu da ƙayar? Ai ina gaya miki, tun da na samu labarin cewa mijinki zai ɗauko shi ya dawo da shi cikin gidan nan, sai da na zuba ruwa a ƙasa da shi saboda farin ciki. Don mun rabu da annoba.
To ai ni cutar da mu da gishiri yayi. Ya ci a ce na ɗauki abu na kashe shi. Saboda na lura zama da ka zauna da gishiri, wallahi gara ka kwanta cutar da zai kai ka har lahira.
A cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ya bar gidan nan, ko ya kashe miki aure, ko kuma ya janyo muku masifar da za a kai ku kurkuku daga ke har mijinki.
Ai ko Husna, in dai haka ne, ya zama wajibi na san hanyar da zan bi a rabu da gishiri ta kowace irin hanya sai ya bar gidan nan.
Ai kuwa rigakafi ya fi magani. Gwara ki sauri ki matafkar hanci tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Yawwa alhajin Allah. Wannan shine babban abokin nan nawa da nake baka labari, nake gaya ma jajirtacce ne akan business. Yana da riƙon gaskiya da amana. Shi yasa na kawo shi, babu irin aikin da ba zai iya yi ba.
Malam Gishiri.
Na'am, Alhaji.
Wato na ga kamar kamala a tare da kai. Ina ganin cewa za ka iya wannan aiki da zan saka. Wato wannan yaron da kake gani a cikin mota. Mahaifiyarsa ta rasu kuma ta bar dukiya mai tarin yawa. Saboda haka ina so ka diga kula da shi. Za ka zama mai kai shi makaranta, ka ɗauko shi ka dawo da shi gida.
To an gama, Alhaji.
Kuma zan sai maka mashin.
Na gode.
Saboda wannan ɗawainiyar. Ƙarshen wata kuma zan diga baka albashin naira 150,000.
Alhaji, ina godiya.
To ai Malam Gishiri, ba ma wannan ba. Idan har na ga ka riƙe amana a tare da yaron nan, ina ganin ma akwai harkar da zan ɗora ka a kai mai girma. Yanzu zan aika ka ka je ka kai shi can unguwar Yamma Turba kenan. Saboda diga kwana a can, da safe sai ka ɗauke shi ka kai shi makaranta, ka ɗauko shi ka dawo da shi.
An gama.
To yanzu abin da za a yi.
Ina jin ka, Alhaji.
Bara in baka lambar wayarsa.
To.
Idan ka je sai ka kira shi.
Gishiri, gishiri, gishiri.
Sa 070.
070.
To yanzu abin da za a yi, ku tafi tare da yaron. In ya so.
Gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai.
Eh to Alhaji.
Tafi.
Zo mu je, mu je.
Yawwa. Na gafarta alhajin Allah.
Gishiri, gishiri.
A sai ka bani.
Ka bari zan neme ka.
Za ka neme ni?
Zan neme ka.
To ba matsala, zan kolo ka. Ba matsala Alhaji, ni barin yi na.
Ka je zan neme ka.
To ba matsala alhajin Allah.
Zai bar ƙauye zai je
Kawun Alasan. Eh, ina ne unguwan ne? Yau wato kawun Alasan, gani nan ni da yaran. Eh, komai to ba matsala, zo mu je kaji. Zo.
Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai, baka dai. Gishiri.
Kai, Allah zo mu. Ba kai ba ka to ba? Ba za ka to ba? Kai, wallahi ba ka to ba? Kai.
Babu dangin iya ba na baba.
Wallahi sai ka ba ka ta zan karya ka wallahi.
Wannan yaran Kai, tare kuke?
Eh, a'a, tare da shi muke.
Wallahi sato ne.
A'a, wallahi kutumar ubansa ƙarya yake wallahi ba sa tare A'a, ba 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 ya
Ɓarawon mutane ne kai? Kai, ɓarawon mutane.
Wallahi ba sa.
Kai, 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 ɓarawon mutane. Ɓarawon mutane.
Kai, ga wuta mana, ga wuta, ga wuta, ga wuta, ga wuta, ga wuta.
Waya lana.
Kai, saman fetur, saman fetur, saman fetur. Eh, shan gwada shi.
Kai, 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 kai,
Sai mun kona shi.
Sai mun kona shi wallahi.
Gari nesa, gari nesa, gari nesa, gari nesa.
Ku dakata mana dan girman Allah. Na ce ku shiru ko?
Kai, ka san wannan ne?
Na san shi, tare muke da shi. Tare muke, muna cikin tafiya.
Eh.
Na ce na gaji. Ya ƙi banni na huta. Shine na ƙarya na ce sato ne.
Kai, amma wannan
Gaskiya wannan ɗan renin wayo ne.
Wanda kare na mutanen ka
Kuma kana kallo za a kona shi da fetur an samu.
Amma kai dan kutumar bura uba ne ai. In ban da kare na mutanen kuma ka ce mu je mu kona mutum da fetur.
Eh?
Kun gani ko? Ai abin da na gaya muku kenan.
Sannu, sannu.
Kuma ka daina irin wannan abun kaji. Zaka samu kashe mutum a banza.
Zai bar ƙauye zai je birni gishiri.
Ni fa ba zan iya ci gaba da zama da wannan gishirin a cikin gidan nan ba. Kawai idan ya dawo ya tattara inasa da inasa ya ƙara gaba.
Jamila, washin ba na biya ki kuɗin atamfarki da ya kyautar ba da kuma kuɗin da ya ba wancan iskan ba? Na biya ko ban biya ba?
Ka biya ni.
To nan gidana ne ko gidanki?
Gidanka ne.
Good. Idan dai ku gidana ne, ni nake da ikon koran mutum a cikin gidan nan ko kuma na bar shi zauna. Don haka babu ruwanki da gishiri. Dole kuma gishiri ya ci gaba da zama a gidan nan a matsayinsa na wan amina. Babu ruwanki.
Ai kuwa idan ya ci gaba da zama a gidan nan, wata rana sai ya ja mana masifar da ba za mu taɓa iya fitar da kanmu a ciki ba.
Jamila kenan. Kin ga wannan shiriritar da yake yi? Kin san Allah ana sita shi zai dawo daidai. Lafiya lau za a zauna da shi.
Au. Dama kai an gaya maka mahaukaci yana warkewa ne? Ai baya warkewa, sai dai dan samu dan sauƙi sauƙi.
Gishiri. Lafiya? Yaya? Subhanallah. Me ya faru? Subhanallah, garin yaya me ya same ka?
Wallahi sawun ɓarawon na taka. Wallahi bari ka ji ka ga nan hannuna. Eh, nake jin tsagewar ƙashi. Wannan rawanin na kaina wallahi jini ne ya dinka zuba. Wallahi mutanen nan sun so su kashe ni.
Subhanallah.
Ha, to ai wannan kaɗan ma ka gani. Wannan da kake gani ba komai ba ne illa haƙƙina da haƙƙin Husna matan Salman.
Wallahi Oga Kabiru, na to hanya sai na ga wani ɗan yaro. Sai nake cewa ina kake nema? Wai daga cewa ina yake nema sai wasu samari suka zo. Suna zuwa suka ce kai yaro me haɗa ka da shi? Wallahi buɗar bakin yaron nan sai ya ce ban san ci ba. Sace ne zai. Wallahi da suka rufe ni. Samun baki ne da yaron suka dinga duka na ai ka ce ai ko sa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan girman Allah gishiri in banda abin ka yayi haka. Me ya aike ka? Dan Allah zan tambaye ka. Tsakaninka da Allah. Anya da zaka baro ƙauye ka zo birni ka rabu da sau baba lafiya kuwa? Ka gaya min gaskiya. Eh.
Wallahi albarka suka dinga sa. Suka ce ka tafi ka nemi arziki ka faɗan uwanka na birni kuɗi.
To an yi wani abin naka ne yana bani mamaki gishiri. Tun da ka shigo tun kana gidan Salmanu ibtila'i ne yau daban na gobe daban. Tun da ka zo gidan nan kake ake samun matsaloli. Kai wa iyali na kaza, kamun kaza na shanye ban gaya mata ba. Ka ƙara yi wa mutanen waje wani irin rayuwa ne wannan. Ka tambayi kanka. Idan ka san har baka baro su lafiya ba, ba su yarda ba ka taho birnin nan. Wallahi shawara Ka koma kai sannan ka dawo. Ba a samun arziki tare da ƙin amincewar iyaye, na gaya ma gaskiya. A to, abu ya zama ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Hajiya, Hajiya, na ce dan Allah dan Annabi, abin da na miki ki yi haƙuri. Ki yafe ni in Allah yadda, insha Allah ba zan sake ba.
A kaka dawo. Ai yanzu tsakanina da kai a cikin gidan nan. Kana ji na gishiri? Tsakanina da kai a cikin gidan nan. Ina wuni ina gajiya. Na dafa abinci zan baka. Kaga ban da shi wani aike na kuɗi ko kuma wani abin arziki ba zai taɓa haɗa ni tsakani ni dai da kai ba zai ƙara ba.
Zauna shingida, zauna, zauna.
Ba za a ɗan samu wani ko irin.
Kwanta a hankali. Kaga rashin yadda ya shiga shingida. Zauna, zauna. Kinga, da Allah taimaka ki kawo mana ruwa mai sanyi sai mu bashi.
Kar man ruwa, zan iya mutuwa.
Kake so.
Da samu yogurt.
To ba damuwa, muna da madara mai sanyi a fashi ɗauko.
Gaskiya duk kai kake ƙara ɗaure mai gindi wallahi.
To wannan uwana ne, ya zan yi? Ya zan yi? Ni dai na fara gajiya ne dai, ba yanda zan yi kawai, don Allah kawo mana ruwa. Sannu. Sannu gishiri. Sannu.
Wai Allah.
Ah. Sannu gishiri.